Katsina ta tabbatar da kashe masallata 13 da 'yan bindiga suka yi a yankin karamar hukumar Malumfashi. 'Yan sandan Afirka ta Kudu sun kama mamallakin gidan gona mafi girma da ke kiwon karkanda a ƙasar. Hakanan za ku ji cewar tsananin zafi a Spain ya yi sanadiyar mutuwar mutane fiye da 1,100. Ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Katsina da ke shiya arewa maso yammacin Najeriya ta tabbatar da mutuwar mutane 13 da a wani hari da 'yan bindiga suka kai unguwar Mantau a yankin karamar hukumar Malumfashi. A cikin wata sanarwa da kwamishinan kula da harkokin tsaron cikin gida na jihar Dr. Nasiru Ma'azu ya fitar, ya ce an kai harin ne a lokacin da mutanen ke tsaka da gudanar da sallar asubahin jiya Talata. Ɗaya daga cikin waɗanda suka tsira a wannan hari da ya nemi a saka sunansa ya mana ƙarin haske.
Sun shigo mana gari misalin ƙarfe 5:06 zuwa 7 na asuba, muna cikin masallaci. Da suka zo suka mamaye mana gari, to abinka da mutanen da suna da yawa kuma sun sha ƙarfin mu. To haka dai suka yi ta ruwan mana wuta, suka yi ta kashe mana mutane. Allah da ikon shi, ni dai da nake maganan nan ina cikin masallaci nan, amma Allah ya tsare kuma ba ƙara kwana jikina. A kawo yanzu sun kashe mana mutum 28, akwai mutum biyar wanda raina hannun Allah, suna kuma asibiti yanzu a kwance. Sannan kuma sun ce mana da mutum akalla a hasashen mu mutanen da suka kai 60 ko sama da haka. Ba mu da jami'an tsaron mu daga Malumfashi suke zuwa, kuma kayan su zo sai su yi abin da ya kamata ma. Mutanen nan zai su kakkashe musu tafi, mutanen nan ba su zo ba, kuma ko an ce mutanen nan gashi nan sun taho, wallahi tallahi ina tabbatar ma sai su zo su yi abin da za su yi su koma. Kawo yanzu ko DPO ko ɗan sanda ko wani mai gari ya zo mana wannan garin, babu wanda ya zo mana.
Ɗaya daga cikin mutanen da suka tsira a harin da 'yan bindiga suka kai yankin karamar hukumar Malumfashi kenan. Wata kotu a Najeriya ta ba da umarnin ci gaba da tsare mata mutane biyar da ake zargi da kai harin majami'ar Katolika ta garin Owo na jihar Ondo a shekarar 2022 har zuwa ranar 10 ga watan gobe don sauraron buƙatar ba da belinsu. A makon da ya gabata ne dai aka gurfanar da mutanen a gaban kotu kan tuhumar da suka ki amincewa da ita. Da a jiya aka fara sauraron shari'ar bayan shekaru 3 da kama su. Idan dai ba a manta ba, a shekarar 2022 ne aka kai wani mummunan hari wata majami'a da ke garin Owo na jihar Ondo, wanda ya sanadiyar mutuwar akalla mutane 50 da raunata wasu da dama. Gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta kaddamar da shirin soke sunayen turawan mulkin mallaka na Faransa da aka sanya a titunan ƙasar, tare da mai gurbinsu da sunayen fitattun mutane 'yan ƙasar da suka bayar da gudunmuwa a fannoni da dama. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Kaɗe-kaɗe da bushe-bushen da aka gudanar da bikin naɗa sunayen wasu hanyoyi da suka ɗauki sunan gwarazan sarakunan Damagaran a birnin Yamai. Sultan Malam Yunus, sarki na farko a masarautar Damagaram wanda ya hau karagar mulki a 1731, da kuma Kana da Amadu Ɗan Basa da suka yi gwagwarmaya da turawan mulkin mallaka. Hajiya Hadiza Kilishin sarkin Damagaran ta yi bayani kamar haka.
Shi dai na ɗaya Malam Yunusa shi ya girka masarautar Damagaram, shi ne na fara a cikin saraki. Amadu Dan Basa shi kuma su an sha gwagwarmaya da Nasaru, sun san shi, sun san kowane ne.
Da yake bikin ya samu halartar Damagarawa da ke zaune a birnin Yamai, Hajiya Hadiza, shugabar gamayyar ƙungiyoyin mata a Damagaran, ta ce.
Muna murna, mu yau masallaci gare mu Damagarawa. An karrama mu, mu Damagarawa. Gaskiya babu abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode.
Su ma matasa irin su Ali Jibo, wato shugaban ƙungiyar matasan Damagaran, ba a bar su a baya ba, domin bayyana hakan suka yi a matsayin abin farin ciki.
Murna ce gare mu, mu dukanmu Damagarawa, wannan hanyoyi da sunan magabatanmu. Godiya ta tabbata da Allah, kuma muna musu godiya wanda suka shahi jami'an gwamnati.
Baya ga waɗannan sarakuna, akwai hanyoyin da aka raɗa wa sunan fitattun mutane irin su hanyar marigayiya Hafsu Garba, wata mawaƙiya da ta yi tashe a zamanin.
Hukumar kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce zuwa ƙarshen wannan wata na Agusta za ta dakatar da ayyukan jin ƙan da take gudanarwa a Kamaru sakamakon ƙarancin kuɗin gudanarwar da take fama da shi. Hukumar ta ce idan har ba a samu gudunmuwar kuɗi cikin gaggawa ba, ba za ta iya ci gaba da gudanar da ayyukanta ba, wanda hakan zai shafi yara da iyalai da dama za su tagayyara. Ita dai hukumar na ba da tallafin abinci ga mutanen da ke cikin tsananin buƙata a ƙasar ta Kamaru har 523,000.
Shugaba John Dramani Mahama na Ghana ya yi wa fursunoni 998 afuwa bayan da mahukunta kula da gidan yarin ƙasar suka ba da shawarar yi wa fursunoni 1,014 afuwa. A cikin wata sanarwa da kakakin gwamnatin ƙasar Felix Osofo ya fitar, ya ce shugaban ya ɗauki matakin ne tare da amincewar majalisar ƙasar. Daga cikin waɗanda aka yi wa afuwa 787, wannan ne karo na farko da aka taɓa samun su da aikata wani laifi. Rundunar 'yan sandan Afirka ta Kudu ta sanar da kama mamallakin gidan gona mafi girma da ke kiwon karkanda a ƙasar bayan samunsa da laifin fasakorin ƙahon karkandar, halittar da ke fuskantar barazanar ɓacewa daga ban ƙasa. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
Sashen rundunar 'yan sandan Afirka ta Kudu da ke kula da laifukan fasa ƙwaurin dabbobi ya ce ya kame John Him tare da wasu mutane biyar bayan dogon binciken ƙwaƙwaf da aka kaddamar kan laifukan safarar ƙahon karkandar zuwa ƙasashen duniya. Binciken da aka faro tun a shekarar 2017. Kasuwancin ƙahon na karkanda ko kuma rhino halastaccen lamari ne a cikin ƙasar ta Afirka ta Kudu tsakanin jama'ar ta, sai dai fitar da shi ƙetare na matsayin babban laifi. Sakamakon binciken da rundunar 'yan sandan ta jagoranta ya nuna cewa Mr. Hom ya jagoranci cinikayyar ƙahon karkandar da yawan sai kai 964 zuwa ƙasashen duniya. Bayanai sun ce Hom, wanda ke tsakanin shekaru 80 da haihuwa, shi ke da gidan gona mafi girma da ke kiwon karkanda har zuwa shekarar 2023, lokacin da ya sayar da gidan gonar ga wata ƙungiyar fararen hula da ke kare namun daji ta African Parks.
Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jaridu ta Reporters Without Borders ta yi Allah wadai da koran wasu manyan jaridun Portugal biyu da gwamnatin Gini Bissau ta yi, tana mai cewar matakin ya saɓawa 'yancin samun bayanai watanni 3 gabanin zaɓen shugaban ƙasar da za a gudanar. A ranar Juma'ar da ta gabata ne dai ƙasar ta yammacin Afirka ta sanar da koren gidajen rediyon RTP da kuma kamfanin dillancin labarai na Lusa, tare da baiwa ma'aikatansu wa'adin jiya Talata da su fice daga ƙasar. Wani rahoton ƙwararru kan kiwon lafiya a Spain ya bayyana yanayin tsananin zafin da aka shafe kwanaki 16 ana fama da shi a matsayin musabbabin mutuwar mutane fiye da 1,100 a ƙasar, wanda ke fama da masifar wutar daji mafi muni a tarihinta. Nurado Suleiman na ɗauke da ci gaban labarin.
Mutanen da yawansu ya kai 1,149 sun rasa rayukansu a ƙasar ta Spain ne a tsakanin 3 zuwa 18 ga watan Agustan da muke ciki, sakamakon yanayin zafin da ya tsananta, wanda ya taka muhimmiyar rawa wajen haddasa wutar daji mafi muni a ƙasar, wadda har zuwa daren jiya take ci gaba da laƙuma dukiya mai ɗimbin yawa. Bayanai da hotunan da tauraron ɗan Adam ya tattara ya nuna cewar a ƙasa da sa'o'i 24 a tsakanin Litinin zuwa yau Talata, faɗin ƙasar da girmansa ya kai kadada 30,000 wutar dajin ta ƙone a yammacin ƙasar Spain. Wannan ce ta sanya jimillar faɗin ƙasar da gobarar dajin ta ƙone a Spain cikin wannan shekara kaɗai kaiwa kadada 373,000, kwatankwacin girman birnin London har sau biyu. A halin da ake ciki, jami'an kashe gobara kimanin 2,000 ne ke ƙoƙarin kashe wutar dajin a Spain.
A yau ne ake sa ran shugabannin tsaron ƙungiyar NATO za su gana domin tattauna batun Ukraine da kuma hanyar da za a bi wajen tabbatar da tsaron ƙasar daga ɓangaren Amurka da ƙawayenta na Turai. Babban hafsin sojin saman Amurka, Janar Alexus, wanda kuma ke kula da ayyukan ƙungiyar NATO a Turai ne, zai yi wa hafsoshin tsaron ƙasashen bayani kan sakamakon ganawar Trump da Vladimir Putin na Rasha da ta gudana a Alaska a makon jiya. Tun dai shugaban kwamitin kula da harkokin soji na ƙungiyar ta NATO ya ce taron zai gudana ne ta hanyar bidiyo. Isra'ila ta tsaya kai da fata wajen ganin dole sai an saki ilahirin fursunoninta da ke hannun mayaƙan Hamas gabanin aminta da shiga yarjejeniyar tsagaita wuta a yankin Gaza. Wannan dai na zuwa ne bayan da ita ƙungiyar Hamas ɗin ta sanar da amincewa da kunshin yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin na Gaza da suke gwabzawa.